Eh? Wasila? Wasila? Ke ba da nake magana ba? Me ya faru Wasila? Za ki gaya min ko me ya faru, me ya faru, gaya min me ya faru? Ba za ki gaya ba? Tashi ki wuce. Ki wuce ki shiga ciki. Jamilu ne. Jamilu ne. Tashi ki wuce. Ki tashi ki wuce ki wuce. Yau na je ta hankali. Ki zo kina ta fama rusa kuka, kina ke kina kina Allah me ya faru, me ya faru, kin ki magana? Na ce me ya faru? Eh? Me ya faru? Na ce me ya faru tsakanin ke da Jamilu?
Menene malam? Yaya? Wajen malam yaya?
Ko ki muku? Za ki gaya muku ba za ki ga me ya faru?
Menene malam?
Kawai ta zo ta ƙofar gida suna ta rusa kuka.
To an ce to ka ɗauki abin duka ka kai mai koro ta zauna, ta zauna a tambaye ta menene.
Na ce me ya faru, me ya faru, ta ki gaya muku?
Amma ka tashi da zafi haka za ta faɗa ne da wannan nasu da yadda take kukan haka? Wasila, zauna.
Ke kin san irin wautan wannan yarinya.
Zauna, zauna na dan Allah malam ka zauna.
Ba ka mun wannan nisa ta Wallah ba zai yiwu ba.
Ai ko
Sai in sa kafa amma ki in za ki ga ke karamar yarinya da gwaba za ki mun ko ne.
malam, dan Allah kai haƙuri ka zauna tukunna. Kai haƙuri ka zauna. Wasila. Wasila. Faɗa kuka yi da Jamilu? Eh? Faɗa kuka yi na ce? Eh? Me ya faru? Shi ya kawo ki Jamilu? Eh? Ko mutuwa aka yi? To an da ki magana kin ƙi yin magana? Yanzu ina Jamilun yake? Yana gida? Eh? Ya tafi?
Tare kuka zo da shi Jamilu? Shi ya kawo ki na ƙofar gidan?
To me ya haɗa ku? Me ya haɗa ku? Ta masa shegen wautan nata da ta saba, da yake yarinyar wofi ce.
Abin da nake so, tunda ita ki mini bayani, ni na san abin da ni. Zan je in samu shi Jamilu.
To ka je ka sa.
In ji abin da ya faru.
Yanzu duk ba wata ba ɗaya ba wata yanzu ƙarshen ta wannan haukan naki shirman banzan kika yi masa kenan kika ɓata masa rai ya tuko ki gida ko? Eh Wasila. Ba za ki faɗa ba? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaya miki dama kina yin wauta irin wannan. Ba ki da hankali wallahi ki har yanzu ƙuruciya tana damun ki. Sha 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 kawai. Yanzu kuma irin da ne? Ai shi kenan.
Kuma sai aka yi. Ina gida kawai sai babu labari cewa ai mota ta fara da kai.
Ka Allah ya fara yin sharuwa ne. Billahi la.
Eh sanu a da sauƙi.
A da sauƙi. Ka gani?
Ina jin ka.
Watan Allah ya fara sharuwa.
Ko?
Ya wancan an sallame ta ko?
Sannu likita.
Yawwa, ya mai jikin?
Sannu sannu fa. A jiki kuma alhamdulillah.
Jiki ya yi sauƙi ko?
Eh jiki ya sauƙi.
Ai ba na ba. Lallai jiki ya yi sauƙi.
Alhamdulillah.
Jiki alhamdulillah.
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 Yanzu ba wani abu. Sai ku ƙoƙari ku biya kuɗin da ake jin ku. Ba wani abu. Ku biya kuɗi sai ku sallame.
Mun gode. Sannu likita.
Shikenan Allah ya sauke.
Amma mun gode.
Ba wani abu. Yawwa. Ai ƙoƙari a biya kuɗi shikenan.
Madalla. Allah ya saka.
Ba wani abu. Yawwa.
Sannu. Kana ba ni labari.
Shi wannan likitan ba shi da lissafi ne wani ko? Irin wannan hali na shigo. In banda kai wurin ina ganin da kira samu mutane uku masu zuwa gaishe ni. Saboda Allah da Annabi to ya zan yi biya wannan.
Yanzu to yanzu ya za a yi a samu kuɗin da za a Yanzu abin da za a yi, da koyi tabarmar nan ka gani.
Eh?
Da za a yi kenan. Ɗauko, ɗauko, ɗauko. Haka za a yi. Sauƙi ma. Sai sauƙi mana kamar kai ne baka da lafiya. Insha Allah ba. Ɗauki tabarma. Ba ni kulan zaman gaba da shi. Zan ɗauko a kuma za a wanke. Abin da za a yi. Bari ma ka gani. Za ka ga sauran raguwan balas. Sai na samu sauƙi kuma wannan balas ne. Kuma Allah babu sauƙi ma dai guduwa muka yi.
Barka da zuwa baba. Yawwa, barka dai. Jamilu. Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To abin da ke tafe da ni. Wasila ne ta shigo cikin gida tana ta 'yan koke-koke. Na tambaye ta menene ya faru, ba ta gaya mana ba. Mahaifiyanta ta ce ta tambaye ta menene ya faru, ba ta gaya mata ba. To shine na taso musamman na zo don in ji menene ya faru, saboda na san Wasila da wauta da yaranta, ko ta sake tafka maka irin abin da ta taɓa yi ne, ya sa na zo in ji me ya faru.
To ai baba, wancan karan ma da ke rashin haka ba ni na faɗa ba, ita ta gaya muku da bakinta. Ni ina ganin cikin irin tarbiyyar da ke mata za ku iya sata a gaba ta gaya muku abin da ya faru.
Tarbiyya? Jamilu, ka sa abin da kake gaya min? Ni za ka dibi tsaban ido na kana gaya min batun tarbiyya? Wani tarbiyya muka yi mata? Tarbiyya fa da muka yi ma Wasila duk ka riga ka san shi. Kuma duk tarbiyyar da muka yi mata ai tarbiyya ne muka yi mata masu kyau.
Ni ba wani abu nake nufi ba. In wannan magana ta ɓata ma rai Allah baka. A taƙaice ma dai yanzu akwai inda zan yi. Dama na shirya kuma Allah ya kawo ka. Ni na ganin sai an jima.
Jamilu, yanzu maganar da nake maka ba ta da muhimmanci, zuwa anguwan shi muhimmanci? In zo gidan naka ka wulaƙanta ni? Ka gaya min kana da inda zaka je? Ni? A'a. Dan kuka shi ke jawo uwar shi jifa. Salamu alaikum. Ma'allawai.
Amin wa alaikum salam.
Yanzu kana nan da ranka, kana nan a raye ma'allawai. A ce wannan abu zai faru?
Malam Musa, me ya faru?
Lafiya?
Dan Allah bismillah ga wuri.
Yaro kawai ya Ba shi da kunya, ya ci zarafi na, ya ci mutunci na. Kana gani ba za ka iya tsawatarwa ba.
Shi Jamilu ya ci maka mutunci?
To ya ci ma mutunci. Jami'u Wasila ta zo cikin gida tana ta kuka. Na ce Wasila me ya faru? Ta kasa gaya ma me ya faru, ta kasa gaya ma. Ban sa girman kai ba tare da ni. Na tashi na samu yaro a gida. Shi Jamilu.
Subhanallah.
Na ce na ga yarinya, menene ya faru? Inda ya shiga ba ne yake fita ba, ƙarshe ma wulaƙanta ne ya tashi ya banni a falo ya tafi ya sa.
Shi Jamilin ya ma wannan cin mutunci? To ina tabbatar maka da cewa ban san abin da ya faru ba. Amma in Allah ya so ya yarda zan samu Jamilu da mamansa za mu zo gidanka.
Malo, ina son sanar da kai wani abu.
To,
Abin nan fa mun yin cikin zumunci ne saboda dangantaka da take tsakani da kai.
Wannan haka yake.
Muna zaune lafiya. A jaddada zumunci shi yasa na ɗauki yarinyar nan na ba Jamilu. Kuma na ba da auren ta saboda kai ne ba don saboda wani ba. A ce za a ci man zarafi a cikin garin nan. Zumunci ne tsakani da kai. Ba sai kawai yiwuwa ba.
Ina son in gaya ma. In dai har an ci mutuncin ka, ai an ci mutunci na ne.
Ni da Allah ma Allah ka koma.
Haba Malam Musa. Ni ba a'a ta Allah haba Malam Musa.
Na ce maka zuciyata ta tashi.
To in zuciyarka ta tashi ka dan yi haƙuri da Allah.
Don Allah ka rabu da ni. Don Allah ka rabu da ni.
Wannan yaro ni kan in kaga cikin wani hali. Hajiya. Hajiya. Da Allah ki maza ki fito.
Ka dawo to? Lafiya ne ko?
Yanzu Malam Musa ya zo ya same ni. Yaron nan yana neman ya zuba mana da mutunci. Ya ɗauki matar shi ya je ya kai ta a gidansu. Ya zo ya rufe ni da faɗa. Eh.
Jamila in ce dai kai ka bashi haƙuri.
Ya na ba shi haƙuri.
To alhamdulillah. Kai, ya ɗauke ta ya je ya kai ta gidan kai. Kai. ‘Ya'yan yau ko sai a bar su in ka haifi mutum baka haifi halin shi ba. Amma kuma Jamilu ai ba ya da wani irin hali irin wannan. Ka gaya mashi magana bai ji ba. To shi da wata magana zai je ya gaya ma wannan yarinya har ya ɗauke ta, me ya mata? Da ko me ke mashi da zai ɗauke ta je ya kai ta gidansu?
Abin da nake so da ke ki je ki shirya gaba ɗaya za mu tai da yaron nan. Za mu je mu bincika wannan al'amari ba na zama ba ne Hajiya, ina gaya miki za mu je mu bincika. Mu tafi.
Kafa.
Ai ga irin ta nan. Rakin me kake ma mutane kana kawai daga cewa ka je ka biya kuɗi dan kana so ka hayyanci mutane, gashi nan ka je ga abin da ya same ka.
Wayo, wayo. Da mukamiki, mukamiki. Wayo, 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 da kuibi nan, da kuibi nan.
Muƙamiƙin me? Sannan banza kawai.
Dubu kafan nan ya karye, kafan ya karye, kafa ya karye, wayo, wayo. Oh.
Haka daina maganar kafa, kafa ma ƙarshen ta.
Da Allah, da Allah ku yanke kafan nan.
Ai ƙarshen ta yankewa ma za a yi.
Iya. Da Allah, dan Allah ba ku yanke, dan Allah, dan Allah.
Eh, ƙarshen ta yankewa za a yi. Mutumin banza kawai.
Dan Allah, dan Allah ba kar ku yanke. Oh, da Allah.
Biya.
Wayo, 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 wayo. Wayo, wayo, Allah da wayo.
Sai shegen rakin tsiya. Mutumin banza.
Wayo, Allah. Wayo, wayo.
Shikenan. Aikin banza, aikin wofi kawai daga ka je ka biya kuɗi ku tafi abin ku na sallame ku, ha'inci kawai da rashin gaskiya. Yanzu Allah kaɗai ya san ma halin da kake ciki da kuma irin halayenka. Gashi nan ka fita ba wanda ya san, gashi Allah ya dawo da kai.
Dan Allah, da annabi dan Allah.
Aikin banza, aikin wofi. In ka yi sa'a mu baka haka, in ko baka yi sa'a ba dole muka duba maka bayan da za mu yi mu yanke kafan.
Wayo, Allah da. Wayo, da Allah, da annabi kar ku yanke, wayo, Allah da wayo.
Yankewa za a yi. Ga irin halayen da ka sa kanka, ka ja ma kanka.
Da ba da ba da ba.
Aikin banza, aikin wofi.
Wayo, Allah. Wayo, wayo. Oh, muka biki ne baka duba muka miki ba.
Ya Ubangiji, gashi na yi alƙawarin rufa wannan baiwa taka asiri, shi yasa na ƙi faɗa wa iyayena har na sake ta. To amma gashi sun umarce ni da in je in faɗa abin da ya shiga tsakaninmu. In na ƙi faɗa na saɓa wa iyayena, in kuma na faɗa labari zai watsu a gari har ta rasa miji.
Ya Allah, ka yafe mu. Faɗan dalilin nan ya zama dole.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka zuwa.
Malam Musa.
Barka zuwa.
Alaikum.
Sannu ku da zuwa. Sannu ku da zuwa. Barka da zuwa.
Yawwa.
Sannu ku da zuwa.
Yawwa.
Sannu ku da zuwa. Har yanzu alhamdulillah. Hajiya. Hajiya. Bismillah.
To.
Sannu ku da zuwa.
Yawwa.
Sannu ku da zuwa.
Ah, Hajiya kun Na gajiya.
Sannu da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina ita Wasila?
Ina wuni Alhaji?
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ɗalibai na gajiya.
Lafiya lau.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya lau.
To madalla.
Alhaji ina wuni?
Ina wuni.
Lafiya lau. A bayan safiya.
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Wasila.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Wasila.
Hajiya barka dai.
Muna lafiya.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Kuna nan ƙalau?
Alhamdulillah.
Ya yara?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To madalla.
Yaya haƙuri?
Haƙuri an gode Allah.
Alhamdulillah.
Yawwa. Sannu. Yawwa. Sannu Wasila. Lau, lafiya lau. Na gajiya, menene na kuka kuma? Haba Wasila. Menene ke Yi haƙuri mana.
Sani ko sun A'a.
Jamilu, abin da ya sa duk muka kira ku, mun kira ku ne don ka gaya mana menene ya faru tsakanin kai da matarka ga ta nan zanna Wasila.
Ana magana da kai, ka gaya mana abin da ke faruwa.
Baba, kamar yadda na faɗa a baya, a tambaye ta za ta faɗa.
Na ji yara suna so su mai da mu wasu
Me yasa kuke so ku
Ina ba ku aje gora a gidan nan.
An yi magana.
Ku nemo man wani faskare.
Dan Allah ka yi Allah.
Ku nemo man wani faskare. Allah ku nemo man wani faskare a nan gidan.
Ka yi haƙuri.
Kai ina jin na saba ma yanzu.
Bai kai abin nan ba, tun da yara ne ya kamata a kwantar da hankali a tambaye su. Amma yanzu ku mai da mu kamar ƙwallo. Sai wannan harba mu kuke, wannan ya harba mu nan, wannan ya harba mu nan. Me kuke yi?
Ke Wasila, me ya faru tsakanin ke da miji?
Baba, a tambaye shi an shi ya kawo ni.
Shi ya kawo ki gida, shi ya faɗa? Kai Jamilu, me ya faru tsakanin kai da matarka?
Na'am baba. Baba, a tambaye ta dai za ta faɗa.
Kai ba na son irin wannan magana. Kai za ka gaya mana abin da ya faru, ba kai ke auren ka ba. Ai matarka ce.
Mai gida, ka bi su a hankali. Za ka faɗa, Jamilu, ko ba za ka faɗa ba?
Ni ba wani abu ne ya ɓata min rai illa wata rana na dawo gida sai muka yi da ita akan ta zubar da ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai kuma daga gaskiya ƙarshen rashin ƙauna da mace za su nuna mijinta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya kai ka tabbatar da haka? Ya kai ka tabbatar da haka?
Tambaye ta mana babu, za ta faɗa.
To ai baki sani ba Hajiya.
Ta zubar da ciki?
Dakata malam. Wato ka san dai Wasila dai wannan. Ni ban san irin wauta da Allah ya ɗoro wa wannan shashashen yarinya ba. Ba don komai ba. Irin abin nan da ta saba yi. Wancan karo shi ina jin ta sake kwatanta masa. Na a gaskiya yanzu ma Wasila ciki ne da ita.
To kaji.
Ba ta zubar da ciki ba.
To Wasila an taɓa wasa irin wannan, ba a ma miji wasa haka.
Amma da
To kai kuma da wautanka, Jamilu, ba ka tsayawa ka tattauna magana ka abu sai ka koro ta gida. Kai, ai ka tsaya ka ji bayani.
To yanzu dai tun da an riga an gane abin da ya faru na wauta ne.
Sai na niƙa shi a gidan nan.
Ke Wasila.
Hajiya ku yi haƙuri a magana.
Jamilu, ga matar ka ɗauke ta ka koma gida.
Shi ke nan kau illa iyaka.
Allah saka da bari in yi bayani. Gaskiya na yanke hukunci cikin ɓacin rai. Kuma hukuncin da na yanke Mata sakin da auren ba zai iya mutu ba.
La ilaha illallah Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala
Ka ji irin wautar na yara ko? In za ku yi abu ba za ku zo ku tuhumi iyaye ba, muna nan da ranmu.
Yanzu Jamilu kan aikata abu. Ka aikata abu, ni ba za ka zo ka same ni kai mun magana ba. Ga ni ga mahaifinka. Jamilu. A'a, ni me ya kai ka wannan mugun danyen aiki?
Ba halin ki ba ya kawo miki?
Za ka shawara da
Baka kyauta ba. Yaro yana neman ya zama ɗan bushiya mai wuyan wawa. Yadda ka samu haifar kuka na yi.
Fargije wasila, a yau da ke nake yi, dan yau fa ke nake so, ina yabo a gunki. Da ni yau da ke sai mun je can ɗaki sannan mai soyayya.
Yau wani irin wasa yanzu ma ciki ne da ya hajiya wata 3.
To ka ji.
الله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Ya Allah, kai ka nufe ni daga wannan hali. Allah ka fitar da ni daga cikinsa ba tare da ɗayan ya shigarta ba. Haka kuma, ya Ubangiji, ina mai kokonto dangane da wannan ciki na Wasila. Allah ka sama min maslaha. Ya Ubangiji, ina neman gafararka dangane da saki uku da na yi cikin fushi da kuma ƙarya da na yi dangane da laifin da Wasila ta yi. Allah ka gafarta min.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم.
Allahumma subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ubangiji, ina neman gafara a gare ka dangane da wannan abin da ne. Allah ka gafarta min. Kuma Allah dan zatinka ka saka wa Jamilu da alherin da dangane da rufa min asiri da yau. Duk da laifin da na yi mishi. Allah, in ka tashi ba shi matar, ka ba shi kyakkyawa mai addini wacce take son shi kuma za ta faranta mashi.
Salamu alaikum.
A sannunku da zuwa.
Sannu.
Sannu da zuwa.
Salamu alaikum.
Amu a kai sannunku da zuwa. Madina.
Na'am.
Ina wuni, ina gajiya. Kuna nan ƙalau? Lafiya lau. Da mutan gidan lafiya lau. Sannu. Ku zauna mana. Ina jin ko? Tana ciki ko Wasila, bari in kira muku ita.
Na cuci kaina. Na cuci Jamilu. Zai kama ni a ɗakinsa da wani. Allah ka yafe min wannan. Kuma bai tona min asiri. Allah ya kyauta.
Kin yi baƙi a falo suna jiran ki.
Sala, ya karɓar da masu
Ina jin ni kin ganta na ganta a kasuwa.
Salamu alaikum. Ah, Madina. Ah, Salaha. Madina. Kuna nan? Muna nan. Wasila, Wasila. Sannu ku da zuwa. Yawa. Sai sha hanya.
Ina wuni?
Lafiya nan.
Na gajiya.
Gajiya.
Mun ce ki lafiya.
Lafiya nan.
Wa ashe dama abin da ya faru kenan? Daman kin ga shi yasa nake ce miki irin wannan ne yasa nake ce miki dama namiji ba dan goyo ba ne.
Wannan dai abu dai ya riga ya wuce. Sai dai Allah ya kiyaye gaba kawai.
Amin. Amin.
Ya riga ya faru.
Amin, kuma Allah ya yi zaɓin na gari gaba ɗaya.
Ashe haka kike, wasila ta, ban san ki da mugun hali ba. Ashe haka kike, wasila ta, ban san ki da mugun hali ba. Farko da mai sama, shi al'umma, salati na koma gurinsa mai maka Rasulillah, ni shi nake da so a zucina. Yau ga ce ta ciki bayan ta yi aiki mare kyau har da haƙi. Ni ina shakka cikina ne koko cikin wancan mai yin ɓarna. Ni dai ina shakka akan wanga harka, to da sai na ɗauka. Aba aba ba wasila ta aike kika jawo kiyayyana. Ashe ya ke kike, wasila ta, ban san ki da mugun hali ba. To ni Ku bani shawara, amma ai hattara, don kwancan hali wasila ta akwai yaudara abun ƙauna. Kai ni fa kun jiya, na gane duniya akwai rashin kunya, akwai ha'inci da yin ƙarya. Ku buɗe kunnuwa kuna jina. Na amince mata, ashe ita ranta cuta ta nazarta, tura min ƙarya ƙurarre ne, ku je ku bincike bayanina. Ashe ya aka kike wasila ta, ban san ki da mugun hali ba. Yau wasila kunjiya ta sani a jiya, dan ni na yi niyya ba zan yi aure ba a nan duniya, sai dai a lahira a aljanna.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Salamu alaikum.
Lafiya.
Lafiya.
Ya gida?
Alhamdulillah, Lafiya da
kwana biyu. Farin da zuwa.
Malam, wata matsala ce take tafe.
Na.
Kasan kamar da muka sani, malamai kun yi magadan annabawa. Kuma duk wata mushkila da mutum ya fuskanta ya kamata ya zo ku don neman shawara.
Na.
To a gaskiya malam, wannan matsala ce wadda ta dame ni, kuma ina so ya zama sirri tsakanina da kai.
Na.
Matata ce take da ciki. Mun yi tsawon kusan shekara ɗaya da yin auren mu.
Na.
To amma gaskiya ni ina zargin wannan cikin ba nawa ba ne. To shine na zo gurinka ka bani shawara game da wannan abu.
To, zan gaya ma abin da shari'a ta ce, sannan kuma daga ƙarshe zan baka shawarar da ta fi dacewa. Idan mutum yana zargin matarsa da zina, ko kuma yana ganin tana da ciki, yana ganin cikin nan ba nashi ba ne, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fayyace komai. Za a buƙace ka da kai rantsuwa, don kila baka da shi ko kana da shi.
Wannan haka yake wani.
To, matuƙar baka da shaidu, shaidunka za su dawo rantsuwa. Za ka yi rantsuwa ɗai-ɗai-ɗai guda huɗu. Rantsuwan nan ko za ta zama kamar haka. Za ka yi ikirari da kanka, billahi allazi la ilaha illa huwa, cikin nan da matana take da shi ba nawa ba ne. Sai ka maimaita wannan har sau huɗu gaban jama'a. Sannan cikon na biyar ka ce idan cikin nan wanda nake cewa ba nawa ba ne, idan abin da nake faɗa ba gaskiya ba ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance ni. Za ka iya wannan? To idan ba ka yi haka ba, za a yi maka haji. To.
Saboda ka zargi matarka da zina. Amma kuma da zaran ka yi haka, to shari'a za ta karkato wajen matarka. Za a buƙaci ta ita ma ta rantsuwa ɗaiɗaiɗai guda huɗu. Rantsuwarta ita kuma za ta ce billahi la ilaha illa huwa, abinda mijina yake zargina da shi ba haka ba ne. Sannan cikon na biyar ta ce idan abin da yake faɗa gaskiya ne, to Ubangiji ya fushi da ita. To ita wannan nata, ita kuma ta yi rantsuwan nan ne don ta kare haddi a kanta. To in dukkan ku haka ya faru, to ɗanku ba wanda zai iya kiran shi shege matuƙar kun yi wannan la'ani. To amma shawarar da zan baka, tunda baka da shaida, ina ganin ka tattara ka bar ma Ubangiji. Wannan da ka karɓe ta ya fi maka sauƙi. Domin ko da tambayoyi zan maka ana, ya ka same ta, ka iske ta da wani ne?
A'a, wannan duk ta so kawai dai dama cewa ne bari mu yi shawara saboda ni dai ɗan ni dai kawai nake zargin ba nawa ba ne. Amma tun da ka yi haka, ka gaya mu haka, insha Allah ina ganin komai ma zan fawwala wa Ubangiji.
To Allah ya saka da alheri. Sauka lafiya.
Kana da na ka san wannan da hannun kuma ya riga. Ina ganin ma hannun ma shine ya riga ya yi wannan. Amma kan magana nake a kaɗan dinga motsa hannun. Da dinga zare kafa da shi da sannu. Mu je mana. Mene ne haka? Wannan fa gaskiya haramun ne kana kallon mata. Ka san wannan ba haramun ne. Kai abin da ma wannan mata, abin da ma wancan mata. A da zan zuga da na ɗauka. Haka. Bakar zuwa. Inda to na ɗauka wani daban ne.
Na gaya maka in za ka zo nan wurin, ka riƙa zuwa a hankali. Yanzu zuwan da kai sun ji warin bil'adama ne suka ce za su sha jini. Wannan da ku sha jini gara jini ku sha jini. Zan dawo ba. Kuma koro Idris ma Idris ɗan budurwan Allah. Duhun duhun fasa ya yar gama ba da yau ba sai wata rana. Ɗauki. Wannan abu da na baka ka riƙe shi a hankali, kar kai wasa da shi. Idan ka je ka yi yanda na baka bayani, in ada da duk irin yanda kake so da wannan yarinya za ka yi. Amma masarinsa dukan da kai ladama, kai imani, ka sauƙaƙa wannan abu a zuciyarka shi ne kare ya kai.
A'a, ai da tsakanin ni da ita babu wani maganar nadama.
To na dai gaya maka.
Ai in za a ƙara ma ƙarfi in zaka. Wallahi. Alhamdulillah. Ila kin zo hannu na barki a sama wa yau wasila, yau wasila. Kina sama gaje.
Tun ɗazu nake ta magiya, nake ta roƙonka, amma ka ƙi haƙura. Eh? Ai Ubangiji ma ana nufin zai yafe mutum. Bai ba.
Ba ka wata magana da za ka gaya mu. Ba ka da abin cewa.
Cuta dai ka riga ka cuce ni. Saboda haka ba wata magana da za ka gaya min.
In da abin da ke so gani, wallahi da ka san halin da na shiga a lokacin da na shiga ɗin nan. To, ƙarshen ta kai za ka zo kana bani haƙuri.
Kai ka san halin da na shiga ne? Ka san me ka ga mun? Ka san wani irin hali na shiga? Wato kanka ka sani kenan.
Ni dan Allah dan Allah kai.
Ba wata magana da za ka sani. Saboda ni dai yanzu sai dai ne wa Allah godiya. Amma ka san me ya faru? Wato kuɗin nan da Allah ya sa ma na karɓe su, to da sun zama asara a gare ni.
Abin murna ne kenan ko?
Well, to a gaskiya dama na so tsokana ne. Ka san me ya faru? Wallahi Jamilu, ashe kuɗin nan da aka uzura min na fito da su daga banki, ashe yan 419 ne suka yi musu da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ya kasance wato rashin kawo su ya zama alheri.
To ai ne ma kamata in ja ma aiki.
A Eh, Allah ne zai maka?
To taimakon ka magana.
To ai mu ba
Ai ni ne da ta ajiye.
To Allah ba da haƙuri. Allah ba da haƙuri. To mala Allah ba no problem wallahi.
Amma insha Allah nan gaba irin wani ba sa
No, kar ka san wani lokacin mutum yakan so abu amma ba ka san me ke kai da wannan abu ba.
Haka ne wannan
Ba sani ba alheri ba alheri ba ne, kuma sai gashi baka kawo ba, kuma rashin kawo ka sai zama alheri a gare ka.
Wannan haka yake.
So da mutum yana sa ne haka baka san menene a kusa ba, sai dai Allah ya rufa mana asiri.
Amin. A wani Allah ka yi lokacin wallahi raina a ɓaci sai sa ne duk ana abubuwan nan.
Ba wani abu, dan na riga na san halinka. Amma idan an yi fushi to kar kuma hankali ya wuce.
Haka ne.
Saboda da yawa gaugawa na dama yake kawowa. Manzo Allah ya bala ta karkai gaugawa, karkai gaugawa.
Ka san wani abu ne? Yanzu ita wasila ma wai take gani.
Na'am, me kace?
Wasila.
To ga irin kaga yanzu ɗanka zai zama agola a gidan ubansa. Zai zama abin dan ɗan da bai da uba a gida kaga abin take yi. Wa ya
Kai dai Allah ya kaddara. Haka Allah ya kaddara, saboda haka kawai mu dai ga mu ga Allah.
A yanzu ko da zuciyar ta kwanta. An tuna da Allah a yanzu.
Dokta, yaya dai? Yaya dokta?
Lafiya kalau. Wallahi ta sauka.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Gode ma Allah. Ya ka samu.
Ta samu mace da namiji.
Eh? Allah na gode maka.
To shi uban ƴaƴan fa.
Ai ga mijin. Ai ga shi nan.
Shi ne wannan he, congratulations.
Wata Jamilu.
Kula ba gaske ne? Ya ce. Lafiya da kike ko?
Lafiya lau.
Ba wani abu ne.
Wallahi mafarki ne wai Wasila ta fi yan biyu.
Alhamdulillah, ya abin da ake so kenan. To ka shirya mata.
Dama yanzu nake so kar ka ni kasuwar jin mata sayayya.
Abin da nake gaya maka yankin shekaran jiya da kana ta wani abin nan.
To sai mu je ko?
Okay.
Sai ke ma ko?
Amma kuma barin ƙofa a buɗe saboda Allah da Nabi. Salamu alaikum.
Lafiya malam, lafiya. Lafiya ka shigo min ɗaki da tsakar rana, sa da rana tsaka. Kama gaban ka da Allah malam.
Wani ma saboda ka gama mutum barawa ba.
Kai, na ji da Allah mutum nan mai gyaran bai ya zo. Eh, ya zo, wannan mutumin ne ya zo ya tsaye da ni, wallahi zan tafi wajen ka.
Moda.
Alhaji.
Dan Allah in tambaye ka.
Tambaye ni.
Gidan waye wannan?
Naka ne.
Kayan da nawa ne ko?
Eh.
Me na da ciki?
Dama yana haya nan.
Watan ka nawa ka biya ni ba?
Wata 6.
Ya mulki wata 6, kuɗi na a hannunka shekara ɗaya biyan. Ina son ka gane misali Moda. Abin da kake yi a nan muna samun labari. Ka mai da nan hotel, ka kawo yarinya, ka kawo matan aure, ka kawo zawarawa, ka kawo Je ku tsine maka.
Allah ne mai kai.
Mutum banza, yanzu abin da nake son gane, ɗakin nan ba naka ba ne. Ga ba wannan da ke cikin ɗaki. Ka je police station suka aiki ka.
Eh?
Eh.
Alhaji, ko ku na fi da kan samu A'a, ya je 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 mu je.
Je mu.
Mu ya mu ba dole ba faɗa mutum ne. Ba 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 da ba gobe kiyama da mayar. Allah.
Allah Allah ya wannan yarinya lafiya. Amin ya Allah. Ko da dai tana da mai ciki. Lafiya. Jamilu. Tana cikin da goro. Har yanzu ba mu ji muna
Har yanzu dai.
Ana jira da yanzu.
Sannu malama.
Sannu ba.
Sannu yaya dai?
Sannu Lafiya lau.
An sauka?
An sauka lafiya.
Alhamdulillah. Barka.
Amma
Madalla, mun gode Allah, barka Allah ya tsaya mana.
an samu namiji.
Namiji ɗan nan.
Namiji Allah ya bata.
Suna nan lafiya lau?
Tana nan lafiya lau, amma jiya Allah ya sa ɗan ya fito ba rai.
Madalla. Ba rai?
Fara idan kuma? Ya ita wasila?
Yaya aka sallah?
Tana nan lafiya lau.
Ba ɗan fa'a da ikon Allah.
Na
Wannan kin saka ba kin ji ba.
Na duk ba abin da ban mai ba.
Ya ita wasila?
Tana nan lafiya lau.
Ko sai Allah.
Bari in je in duba.
Yi haƙuri Hajiya, kin san da ba a ce ɗan
Kar ki damu na mai rabo ne. Ya za a sai haƙuri.
Allah ya shirya mana yaya za a yi haƙuri.
Yi haƙuri. Ba komai Hajiya.
Dama an ce ɗan fara ai ba mai.
Haji Ahmad, ya kwana biyu, ya mutanen kai jiya?
Ina ganin lafiya lau wallahi.
Na zo maka da wani albishir. Sai ka mun alƙawarin wani abu muhimmi kafin baka wannan ainihin albishir.
Insha Allah ne maka alƙawarin wani abu muhimmi, Allah sa abin da za ka faɗi alheri.
To, albishirin ka mutum ne ka.
Wacce mutumin nan?
Wasila.
Wasila? Me ya faru da Wasila?
Ai mutumin nan naka da ya kasa ka.
Eh.
Ya yi mata sakin wawa, saki uku.
Kana nufin yanzu Wasila tana gidan iyayenta?
Sosai.
Alhamdulillah.
Na taya ka murna.
Alhamdulillah. Haba Ahmed, me za ka yi da Wasila? Me kake nufin me zan yi da Wasila? Wai kai tun lokacin da muke nan muke tare kuke tare da ni a matsayin abokanai, ka san irin gwagwarmayan da muka yi ta sha game da wannan yarinya, amma yanzu ka zo ka ce har yanzu ka san soyayyanta yana cikin zuciya na?
Ka fa jibe ka fa, ka kuma duba yadda kake, a maka fa kake, sannan kuma ka duba kowa ya ganka.
A'a, gaskiya na tafi da wannan yarinya, na tafi da bakin ciki game da wannan abin da wannan ya mun.
Ya kake so ka yanke mai hanzari?
Saboda haka har yanzu so na yana cikin zuciyarta.
Abu ne wanda shi yake so a rayuwarsa, kai kana so ka yanke mai hanzari. Ai ka taka ba kyau. Ka bar shi.
Gaskiya ina son ta, kuma insha Allah zan aure ta. In dai Allah bani zan aure ta, in ya so sai mu tafi can mu je mu zauna da
Kwanciyar hankali ya fi. Ko ya ka gani?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina wuni?
Ah, lafiya ne. Bismillah. Ala.
Ba.
Madina. Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya ne.
Ina gajiya?
Ba gida.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ina wuni?
Lafiya da Madina. Ba gajiya. Lafiya ne.
Daman muna tafe ne da wani magana. Mu ma jaje kuma mu gama wani maganan da ke da ɗan nauyi. A gaskiya ba mu so yadda abin da ya fi kasance tsakanin kai da Wasila ba. Amma mun so yadda ka riƙe ta da kuma irin zaman mutuncin da aka yi. To shine Madina ta ce ta ga ya kamata.
Ina jin. A cikin mana. Ya zai ki kuma.
A gaskiya dai Madina son ka take. Sai na ce gara mu zo mu ji na bakin kan tukun kafin.
Madina, wannan magana ta faɗa da gaske ne haka ne?
Sai me ka gani?
A so nake in ji da gaske ne. To, na ji. Amma kun zo min da magana. Kusan zan ce mai daɗi. To? To amma ina so ku zauna a da ke da ke da ita gaba ɗaya ƙawayen Wasila ne. Ko ba haka ba? Yanzu in na aure ta ba kwa ganin cin mutunci ne ga ita Wasila? Eh?
Amma ai abin da ya riga ya faru tsakanin kai da Wasila ƙaddara ne. To kuma ba Wasila haka za ka ci gaba da zaman ka?
To ta dai abin da ke faɗa muku. Ni ba irin wannan mutane ba. Mutum ne mai daraja da mutunci. Ko bayan haka na san addinin ya amince in aure ta. Amma gaskiya ba zan so in yi wannan abin ba. Kin ji ko? To, ni dai gaskiya abin da ke son ba shawara shi ne, kin ga ita karama ce a maimakon ki. In ta zo miki da irin wannan magana, ke bai kamata a ce godo godo da kin ɗauko ta kin kawo ta nan gurin da irin wannan magana. Ai ke ma ya kamata ki tunani. Eh? Ke da mata labari da aikin yi ki haɗa ni?
A'a, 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 tsaya ka ya isa haka ne. Ba wani zo nan wurin ba ne dan ka zage mu. In kana son ta ne, eh kana son ta, in baka son ta akwai dole, ana dole cikin soyayya.
Na ji ba zagi. Amma abin da ke so da ku yanzu, ku tashi. Ku fita, ku bar mun ofis.
Za mu fita ba ke kika ja mana ba? Ki kaɗai ne da miji a gari. In ba dan ka ci wasilan ba, in da gaske ne kana son ta kakka sake ta mana, ko ya kanka ta yanke ka koya ka ci mana in kana son ta din da gaske. Aikin banza aikin.
Ka san Maryam ta gidan Alhaji Hamisu?
Na san ta.
Jiya mahaifiyarta ta nan da daddare. Tana jajanta da abin da ya faru. Amma ita ga ƴarta Maryam a cikin karyauta. Idan Allah ya daidaita ku, ku je ku tattauna, in Allah ya shirya ka aure ta. Shi ya sanya na kira kan gaya maka.
To baba. Na ji.
Abin da zan gaya miki sai da in ce ki masa godiya. Ba zan iya.
Ko kana da hujja? Tunda komai yana da dalili.
Ni baba, gaskiya ba na bijirewa magana ki ba ne, amma ki yafe min, ni ba zan iya ba wallahi.
Jamilu, abin da nake so da kai ka yi tunani. Wannan abu fa ba kanku kaɗai farau ba. Ka gane? A yi aure a rabu. An sha a ɗaura aure daga wajen ɗaurin auren abin ya watse. An sha a ɗaura aure ba a tare ba abin ya lalace. Balantana ku da kuka zauna. Saboda haka abin da nake so da kai, ka je ka yi tunani. Kuma ka tafi in kai tunani ka je ka ga yarinyar nan ku zauna ku daidaita da juna. Ka yi aure don ba za ka dinga zama haka ba. Ni ba daraja ta ba ne, ba jin daɗi na ba ne. A ce Jamilu kana zaune baka da aure. Ko da baka ɗanɗana auren nan ba, ballantana ka yi auren nan.
Baba, kamar yadda na faɗa a baya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ba zan iya auren yarinyar nan ba ko kaɗan. Ba zan iya. Zan iya gaskiya ba. Sai ki yafe ni. Ba ki magana ki ne ba, amma ya fi ƙarfi na.
A Jamilu, abin da ya sa na aika aka kira ka, magana guda biyu ne nake so in yi maka. Magana ta farko, ina miƙa godiyata ga sarki Allah, kuma ina miƙa godiyata gare ka irin mutunci da ka nuna da rufa mana asiri da kai, ka rufa ma Wasila asiri. Ba duk ɗa namiji zai iya juya abin da ka juye. Shi ne muka ga ya kamata kira ka mu nuna maka godiyarmu akan abin da kai. Allah shi maka albarka. Allah shi maka albarka. Sai magana ta biyu wanda muka yi da ita.
Eh, maganar da muka yi gaskiya ba ƙaramin abu kai mana ba, wanda wannan rufin asiri da kai ba duk ɗa ne zai yi wannan ba. Har mu muka jiyo abin nan da kunnen mu. To, gaskiya abin da ya sa muka ga ya kamata muke gaya wa malam cewa na ba shi shawarar nan, kuma Allah isa shawarar nan da muka ba shi, muka na gaya wa malam za mu gaya maka yanzu. Allah isa za ka karɓe ta. Don a gaskiya ba abin da za mu ce da kai sai dai Allah ya saka maka da alheri, Allah ya maka albarka, Allah sa ka gama lafiya, kuma Allah ya baka abin da kake nema duniya da lafiya. Dama an ce duk wanda ya rufe asirin wani Allah zai rufe nashi. To ubangijin Allah ya daɗa rufa mana asiri ga baki ɗaya.
A
Yawwa. Malam a kirawo ta ko? Hafsa! Hafsa!
Na'am mama.
Wani me kike yi ne in aka ana kiran ki sai ki bata mulkin a cikin ɗaki ne, me kike a ɗakin ne? Eh?
Ina ɗan wa'yansu aikace-aikace ne.
A Jamilu,
Haba.
a
ga Hafsat. Na baka aurenta, sadakinta ma na ɗauke maka nauyi. Duk abin da za a yi na bikin Hafsat mun ɗauke maka nauyi.
Saboda mu dai gaskiya ba ma son wannan zumunci ya wargaje. Saboda mun taso da iyayenka tun ba a haife ku ba har aka zo aka haife ku. To don haka ba ma so wannan dangantaka ta lalace. Shi isa muka yanke shawara ai haka ɗin.
Baba na ji kuma na gode.
Hakika musulunci ya amince in auri ƙanwar Wasila. To amma kuma muka tsaya muka yi tunani za mu cewa musuluncin kuma shi ya hana cin fuska. Ni ina ganin ina auri ƙanwar Wasila kamar na ci fuska. Na mata cin fuska. Saboda haka gaskiya ina ganin mafi alheri shi ne da dai za mu haƙura da wannan abu. Zumunci insha Allah ba zai yanke ba. Ana nan za a ci gaba da yi.
To, Jamilu, abin da ka faɗa gaskiya ne. Musulunci ya hana cin fuska. Duk abin da za ka yi ka zubar da mutuncin wani, musulunci ya haramta shi. Amma fa, ina so ka je kai da abokanka da iyayenka ku yi shawara ka sake yin tunani.
To baba, na gode.
Ya haka.
Ni zan wuce.
To za ka tafi? To, ka gaida Hajiyar. Ka ce ina gaishe ta da kyau.
Ka gaida Awolu ko?
Yawwa.
Wai Hafsa za a ba Jamilu ya aure Hafsa. Kuma ya saboda Allah ne, saboda abin da ya ma Jamilu ne yake tsoron mata. Bari amma dai.
Kai aure don Allah kai aure, kai aure ka bar zaman gauraye Jamilu. Farko ni da wanda ya yi mata, shi ne ya yi Hajara innata, sannan tsira dukkani kwata. Fara gunsa sayyadi manzo na Rasulu. Na san dai Jamilu ka bar ni, fata na ka zo guri na ni, ka zaɓa min miji kamar ka gwani. Don Allah ka zo ka amsa min wanga kaulu.
Mata ba, suke yin wannan aikin zamba, akwai na gani kai dai ka bar gaba. Ma shaiɗan ne ya ja min ai Jamilu. Mata na sanna ja muku nini, don Allah ni dai ku yafe ni, shaiɗan ne ni dai ya ja min ni, don Allah kai aure, don Allah kai aure, kai aure ka bar zaman gauraye Jamilu.
In ka biya ni ruwa ni ba
Da Allah da annabi ka yawo kaji.
Da ni ba da mara jike na gida ne gida.
Eh?
Za jike na gida ni.
To in za su ka gida yaro ne.
Me yake faruwa?
Eh? To ka sake min wando mana.
Kai ya me ya faru?
Ruwa na zuba min.
Ina ka zo min da ruwa.
Ba sani ba ne na nuna wannan. Na ba shi haƙuri ya ce shi ba zai haƙuri.
Ka biya shi, ka san wani yaro ne.
Wani in biya shi ka ba ka sa baki ba?
Kai to ka yi haƙuri.
Eh?
Ka gani kuma kai ka san iyayen shi suka ɗoro ni, saboda ka yi haƙuri kai ka biya shi. Kai ruwan nan nawa ne?
Ina ɗari.
Kai ba shi naira 100. Shi naira 100.
To ne kuɗin kwata kwata na naira 90 ne kuma yanzu yanzu nan ma na zame. Tun safe billahi da ko karyawa ban yi ba.
Yanzu abin da za ka gane, bari in taimake ka kawo. Bari in cika maka naira 10.
Duka gaba ɗaya?
A kar ka samu da haka Allah ya. Kai ka da shi kai.
Don Allah da annabi za ka bani wani abu ba?
Allah ya kiyaye.
Ba za samu ƙwallon hannun ka ba kai? Amma billahi lazi wannan na nace da Allah wannan ya ni dan cuce ni billahi lazi Allah ya isa. Na nace da Allah Allah ya isa.
Assalamu alaikum. Ah, Dauda. Lafiya lau.
Mashin ne Wasila ta ce in kawo ma.
Eh.
Jamilu, babu shakka na san na ci amanarka kuma na sanya maka mummunan ɓacin rai, amma duk da haka baka tozarta ni ba. Ni na rasa yadda zan gode maka. Har ila yau Jamilu, ina son ka yafe min, sannan kuma ina roƙo a gare ka da ka saki jiki ka nemi wata ka aura. Ina tabbatar maka da cewa ba duk mata ba ne za ka same su da wannan hali ba. Ni kaina na san sharrin shaiɗan ne, amma ban ga dalilin yin wannan abu da na yi ba. Don haka Jamilu, ba yadda za ka yi ka ce ka zauna ba tare da mata ba. A ƙarshe ina maka godiya sabili da rufa min asirin da ka yi, kuma ka yafe min don Allah. Na gode. Taka har abada, Wasila.
Dauda.
Na'am.
Na gode kaji?
To.
Ka ce mata na yafe mata daga duniya har lahira.
To. Allah ya Jamilu ku sasanta da ita ka dawo da ita.
Dauda, babu halin haka ne.
Da da halin yin haka ni ma da na yi.
Jamilu, tsakanin kai da Wasila Allah ya zaɓo muku mafi alheri.
Amin. Ka ba su wannan kaji?
Sai an jima.
Kai da jama'a. Ya kai da jama'a.
Kun dai iso lafiya.
Mun iso lafiya lau.
A da
Kai, mun gode ƙwarai da gaske.
A ba da ruwa.
Allah ya saka da alheri. Ai ba wani abin da za mu yi sai dai godiya. Domin duk abin da aka ce za a kulla zumunci a kan shi, to ba abin da za mu yi sai dai Allah ya saka.
Wannan haka yake.
Allah ya saka da alheri. Kuma mun ji sako.
Sama da
Shi sa ka ga ba mu ɓata lokaci ba.
Sama da
Tun mai nema baya fushi ƙwarai kuwa. Na sako.
Sai wani.
Madalla. Gashi.
To.
Sadaki ne 10,000.
To na ita Wasila.
Eh, na ita Wasila.
To Allah ya sa a yi da Allah ya sa a yi da.
Amin.
Sai dai muna roƙon alfarma.
To.
Saboda wannan yaro yana aiki a Saudiya.
Ah, alhamdulillah.
Zuwa nan da sati ɗaya muke so inda hali a daura aure.
Ai ba damuwa.
Saboda a gama ya ɗauki matan shi ya wuce.
Ai wannan ba damuwa.
Yawwa.
Wannan da abu ne mai sauƙi. Ai mu abin da duk za ku nema a nan ne gidan ba sai gagara ba. Ba don kuma don saboda an zauna lafiya. Tun da muke a unguwan nan ba a taɓa jin abin da ku kuka yi na asha ba. Haka ni ma ba a taɓa jin abin da na yi na asha ba. Dukkan ku masu mutunci ne. To dan ƙaninka ya zo yana neman aure kuma sai mu ce ba za mu bayar ba? Ai ba wani
Ainihin wato na rasa ma abin da zan ce.
Bari in kira Hajiya.
Allah ya kara.
Hajiya.
Na'am.
Bismillah. Ana zaune tare.
Gode wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Hajiya. Na'am.
Sana'a.
Yawwa. Sannu, ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Lafiya.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya.
Ya aiki?
Lafiya.
To madalla.
A ga kuɗi 10,000 sun kawo na sadakin ita Wasila.
To. To madalla.
Sannan kuma suna roƙon alfarma.
To.
Ce wanda Allah sati mai zuwa a ɗaura aure.
To.
Saboda yana so ya tafi da ita can Saudiya.
To.
Inda yake aiki.
To ai ba komai. Allah ya kai mu. Allah ya sa a yi da mu. Mun gode, mu ne da godiya.
Ya muke da
Mai son naka.
Kuma mun jama yaro kunni yadda ya kamata. Saboda duk yadda ke Tunda ba uwa ba uba a can, aka tashi aka tafi, to dole ne ya kula da ita
ƙwarai da gaske. Shi ne ubanta, shi ne ubanta.
Soyayya, soyayya, mutane soyayya, kowa ya yi soyayya, mu riƙe amana kundi.
Soyayya, soyayya, mutane soyayya, kowa ya yi soyayya, mu riƙe amana kundi.
Soyayya, soyayya, mu riƙe soyayya, in wannan ya ka wani ko ya soka, mu riƙe amana, mu bar yin ha'inci kundi.
Idan ka ki wannan, wani shi sai ya so shi, tunda ka ki Wasila, Ahmad yau ya ɗauka, Jamilu kai haƙuri, Wasila ta yi miji, in so dusa ne, haƙuri magani ne kaji.
Amana, amana, Wasila amana, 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 Ahmad amana, ‘yan mata soyayya, samari soyayya kunji.
Ki famara da kunya, don Allah Wasila, tunda auren an ɗora, to ki riƙe amana, in kin ci amana, amana za ta ciki kin ji.
Soyayya, soyayya, kanawa soyayya, da mun ce da kurkunu, kanawa sun ɗauka, kowa zai waƙa, sai ya sa da mutan Zazzau, to mu wasa muke, habawa bayinmu, zage-zage soyayya, kanawa soyayya kunji.
Manya soyayya, kowa na soyayya, manya mu yi soyayya, yara mu yi soyayya, mata mu yi soyayya, maza mu yi soyayya, mu riƙe amana, mu riƙe amana kunji.
Da daɗin soyayya a Hausar ƙasarmu, kanawa soyayya, zage-zage soyayya, Katsinawa soyayya, Nufawa soyayya, bare-bare soyayya, Fulani soyayya kunji.
Sannan kuma mai duba, su bi ma soyayya, su bi ma soyayya, Fulani soyayya, na da soyayya, Kauro ma soyayya, mu riƙe amana, ku riƙe amana kunji.
Mu so junayenmu, kowa ya yi soyayya, Gombe da soyayya, Bauchi da soyayya, Nasarawa soyayya, Birnin Kebbi soyayya, na Zamfara soyayya, Adawa soyayya kunji.
Soyayya, Wasila fim ɗinmu jama'a sun karɓe shi, na Zariya mun gode, har ma da mutan Naija, na Abuja mun gode, har ma da na Gongola, Jigawa da Falgore, nan ma da masoyan mu kunji.
Amana, amana, mu riƙe amana, mu zauna lafiya da mu da mutanen mu kunji.
Amana, amana, mu riƙe amana, mu zauna lafiya da mu da mutanen mu kunji.
Hajiya mun gode fa da abin arziki. A mu ne da godiya. Mu ne da godiya mu da kuka ga ce muna so. Ai mu ne da godiya. An gode.
Da ƙara zumunci.
Amin, amin. Amin. Allah sanya alheri. Sai dai mai fatan Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin.
Wallahi. Allah sarki. Wannan ma kanwa Ahmad din ce?
A malama asibiti ce kuma ƙawata ce.
Ayya. Allah sarki. Allah ya taimaka. An gode. Sannan sannan ku.
Da ma hajiya muna da bakin ciki. Aka ƙwace man mai gida na.
Wani irin bakin ciki? Ayo. Ba ke da uwar gida ta ƙwace shi?
A to ni na gani hajiya.
Ai ke ce uwar gida. Wai maraba sarkin fa. Sai miya ce kwantar da hankalin ki. A to sarki. An gode.
Allah ya sa wannan kuka da muka kawo ka taimake mu. Allah ya mu duk wannan abin da muke nema ta mana. Amma mu cikin irin wannan lalura da muke ciki Allah ya sani. Ba yawa. Allah ya sani. Muna buƙatar Amma mu ma abin da muke Ubangiji Allah ka yafe mana.
Allah ya taimaka. Allah ya
Rayuwa irin wannan, rayuwa irin wannan ake. Masu ƙarfi amma ana ji ana gani taimakon kai gagara.
Allah ya ta.
Abu, abu.
Jamilu, ina so in gaya maka wani abu. Duk da zumunci ne ake so a yi, abin da kai kaki tun da karbu da Wasila. Aure na ya kusa.
Amma na yi mamun nan.
Yawwa. Abin da ya sa baka sani ba sai yanzu saboda zumunci ne abu. Kai gashi Jamilu ka zo na tun da kuka rabu Wasila. Ka ƙi nemo masu da ta dace da kai ka aura. Ka ce sai a hore.
To ai ma washin wani abu ma a wani kaga duk sanda muka tambayi Jamilu me ya faru tsakanin shi da matar shi, amma kawai sai dai ya shiru ko kuma ya kawo mana wasu dalilai.
Eto, game da maganar aurenka da kake yi, ni dai babu zan ce sai dai Ubangiji Allah ya tabbata.
Amin.
Ubangiji Allah kuma ya sa mu dace, Ubangiji Allah ba ku zaman lafiya.
Amin.
Amma ka san Hausawa sun ce yaro bai san wuta sai ta gona shi.
Haka ne.
Abin da faru tsakanina da matata. Kawai sai dai in roƙi Ubangiji Allah kiyaye irin wannan abu, domin ni na yi ƙoƙari muku bayani amma kun kasa gane. Na gaya muku cewa ciki ba, amma fahimta ba. To, Ubangiji Allah shi baro kansa sani. Ko ba haka?
Haka ne.
Sa'annan ni na alƙawari insha Allah da ni da aure sai a aljanna.
A aljanna kenan.
Allah ya
To Jamilu, ka san wani abu, shi kanshi auren ibada ne. Kuma da shi za ka iya samun aljanna.
Haka ne.
To me zai sa ba za a yi shi ba?
Na yi ma bayani a baya amma ba ka fahimta ba.
Basiru, ka tsaya kawai ɗauki da kan nan ka shiga da cikin inda ke. Da musu hankali fa da kaya. Ahmad, yau ne fa ranar tafiya. Saboda haka ga wasila nan a gare ka. Abin da zan ce shine Allah ya maka albarka. Kuma gargaɗin da nake so yi maka shine wannan yarinya Wasila amana ce a gare ka. Ka san irin yadda iyayenta suka riƙe mu ko kuma suka daka mana ita a gare ka. Sun ɗauki mu da mutunci, sun kawo wannan amana sun danka mana. Saboda haka don Allah don Annabi, ƙasan da za ku tafi ba ƙasa ce tamu, wani ƙasa ne can daban wanda shi ka shafi aikinka. Saboda haka don Allah don Annabi ka tafi can ka riƙe ta amana. Ka ɗauka cewa tamkar iyayenta na kusa da kai. Ke kuma Wasila, Allah shi miki albarka. Don Allah don Annabi idan an tafi can ki ci ki ki ji, ki gani ki ki gani. Duk abin da mijinki umarce ki ki, in ya ce ki bari to ki bari. Kuma a kula da addini. Dama kin kasan addini. Su zakka duk abin da ka sani yayi a yi. Kuma kada a tafi wancan ƙasa a je a zauna a yi shiru bayan kun tafi ba wani sallahu ba komi ba sanarwa. Kamata yi in kun isa lafiya ko ta waya ko ta wasiƙa a aiko mana. Shi ne za mu san matsayin da kuke ciki. Allah shi kiyaye hanya. Allah kuma ya kai ku lafiya ya ba ku zama lafiya. Sai ku tashi. Ina Basiru ne? Ya fi To.
Lafiya.
Ina ban ga direban ba ne, ina ji.
Ina ke
Kai. Kai ba ka fi shiga ba?
Ni na manta me zan ce.
Domin duk abin da aka ci a kulla zumunci a kan shi ba abin da za mu ce sai dai Allah ya sa kuma mun ji sako mun shi ya wuce.
Sai amana kunji,
Ɗaukar lokacin ka wajen haɗa shi.
To, fim ɗin da ya ɗan zai ɗan ɗau lokaci shi ne na Wasila da ita da Ali da mahaifin.